Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu mu da masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Tabbas sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen samun natsuwa lokacin da zaka aikata abin da Allah yake so ko zaka hannu daga abin da Allah baya so. الشارع لا يأمر إلا بما مصلحته خالصة أو راجحة ولا ينهى إلا عما مفسدته خالصة أو راجحة. Shari'ar addinin Musulunci ba ta hana wani abu sai abin da yake ɓanna ne tsantsa, ko kuma ya zama cewa wani ɓangare mafi yawa nasa ɓanna ne, kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ba ta yin umarni da abu sai abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa babu abin da shari'a za ta yi umarni da shi face sai hankali ya ce laitahu umira bihi. Ba abin da shari'a za ta hana face sai hankali ya ce laitahu nuhiya an, dama ya dace a ce an hana shi, wancan kuma dama ya dace a ce an yi umarni da shi. Don haka shari'ar addinin Musulunci ba ta taɓa saɓawa ingantaccen hankali ba. Don haka maganar da ake cewa shari'a saɓanin hankali yana daga cikin ƙarancin ilimi da sauransu. Zai yi wuya wani abu ya zo a cikin shari'a wanda in ka gwada da hankalinka da kyau baka ga yayi daidai da shi ba, in dai hankalin cikakke ne kuma ba shi da matsala. Yana daga cikin fa'idoji na haɗin kai a tsakanin al'umma shine mutane za su samu damar da za su iya bayyana addininsu. Yanzu duk lokacin da kuka zama ba ku da haɗin kai, to abokin gaba zai iya shigowa ta gefe ta yadda zai kawo muku illa wajen rayuwarku ta yau da kullum. Don haka attamakkun min izhari sha'airuddin yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za su taimaka wajen ku zama kun sami yadda za ku bayyana addininku. Wusulul khalqi ila salahi dinihim wa duniyahum yana daga cikin fa'idojin da mutane za su samu duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara suna da haɗin kai, shine za su samu yadda za su gyara addininsu da kuma yadda za su gyara duniyarsu da kuma yadda za su gyara ɗabi'unsu da kuma ayyukansu da kuma yadda za su samu jin daɗi na duniya da na lahira. Yanzu misali, ko da wani abu kuke nema, misali daga local government ɗinku zuwa jiha, ko in ba ku da haɗin kai kowa ya ware ya je ya nemi maslaharsa, to wannan zai jawo ya zama abin ba ku same shi yadda ya kamata ba. Amma duk lokacin da ya zama misali kuna da ƙwari, kuna da haɗin kai, to zai zama za ku fi samun damar da za ku samu abu na duniya. Haka na yanzu idan wata harka ce ta addini, ita ma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara kuna da haɗin kai, to nan ma za ku iya samun abin da kuke buƙata cikin sauƙi kuma ba tare da wahala ba. Yana daga cikin fa'idoji na haɗin kai da kuma rashin rabuwar kalma shine za a samu soyayya tsakanin musulmai. Yanzu idan ya zama duk abin da ya same ka, za ka je wajen wane ka nemi shawararsa, za ka je wajen wancan ka ji abin da zai ce, to wannan zai taimaka ya zama kanku ya haɗu, ya zama ba ku da matsala, ya zama kowa yana son kowa, ya zama kowa yana farin ciki da abin da ya sami ɗan uwansa. Yana daga cikin fa'idoji da kuma manufofi na shari'a waɗanda suka sa aka ce a dinga haɗin kai, a daina rarrabuwar kawuna, shine yanke jayayya a tsakani. Daga cikin abin da yake nuna haka shine hadisin Qabisa bin Waqqas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikinsa, yakunu alaikum umara min ba'di yu'akhiruna as-salata fahiya lakum wa hiya alaihim fasallu ma'ahum ma sallu al-qibla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas a bayana za a samu wasu sarakuna ko wasu shugabanni waɗanda za su dinga jinkirta sallah. Don haka ku kasance tare da su in dai suna duban alƙibla suna yin sallah. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bayana akwai wasu sarakuna waɗanda za su zo. A bayana akwai wasu sarakuna da za su zo suna jinkirta sallah. Don haka fa sallu salata fi waqtiha waj'alu salatakum ma'ahum subha. Idan kun tashi ku yi sallah a lokacinta. Sallar kuma da Za ku yi tare da su sai ku zama da ita nafila. Mana ku yi sallah a lokacinta, in sun zo za su jagoranci sallah nan ma ku bi su, amma sai ku yi niyyar nafila. Kaga wannan yake nuna maka cewa kenan duk iya halin da shugaba ya kasance, to ba za ka butulce masa ka ƙi yin sallah da shi ba. Ko ya ake ciki za ka yi sallah tare da shi. Kuma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da wannan? Ba don wani abu ba illa kawai saboda tunkuɗe saɓani a tsakani. Shi yasa aka ce Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana bin Uthman bin Affan a Mina lokacin da yake cika sallah a Mina, tare da cewa shi baya ganin haka, amma ya ce alkhilafu shar. Don haka lallai yana da kyau mu gane manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma irin yadda shari'ar addinin Musulunci ta kula sosai wajen tunkuɗe dukkan abin da zai iya zama cuta, wajen tunkuɗe dukkan abin da zai iya zama larura da kuma damuwa da kuma rashin annashuwa ga bayi. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci wajen yin umarni da haɗin kai da kuma rashin rabuwar kalma shine samun taimakekeniya a tsakanin mutane. Duk lokacin da kanku ya zama haɗe, to za ku dinga samun taimakekeniya. In wani ya ji wani abu da zai amfani al'umma, zai maza ya kawo. Idan wani ya ji wani abu wanda zai iya cutar da wasu, nan ma shi ma zai yi sauri ya ga cewa ya kawo wannan abun. Amma idan ya zama cewa babu haɗin kai, to kowa zai zama kawai yana aikinsa ne shi kaɗai ba tare da wani tsari ba. Masauraranmu da masu kallonmu, kada a manta kuna nan kuna tare da gidan TV Wisal Hausa, inda muke watso muku shirye-shirye akan manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma abin da zai taimaka wajen fahimtar wannan ilimi wanda yake mai albarka. A darasi na gaba wanda za mu ci gaba da shi daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suka shafi wani babi na musamman daga cikin babukan Musulunci shine maqasidul ihsani ilal khalq. Maqasidul ihsani ilal khalq, manufofin shari'a waɗanda suka ƙunshi kyautatawa halittun Allah. Waɗanne ne manufofi waɗanda suka jawo a kyautatawa halittu, kuma waɗanne abubuwa na amfani za a samu duk lokacin da ake kyautatawa mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, ya yi umarni da kyautatawa mutane. Yana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Wanda ya fi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi wa mutane abin nan amfani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, in kasance cikin buƙatar ɗan uwana khairul li min an a'takifa shahran fi hadha masjid. In tsaya na yi wa ɗan uwana wata buƙata da yake buƙata, to ya fi min na yi itikafi na wata guda a wannan masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masallacinsa mai girma. Kaga wannan yake nuna mana cewa yana daga cikin manya-manyan abubuwa kulawa da buƙatun mutane. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya tsaya ya yi wa wani hidima ya fi masa ya itikafi. Wanda duk wanda ya itikafi zai yi sallah a cikin wannan masallacin. Kaga wannan yana nuna mana cewa lallai taimakawa mutane da kuma kula da buƙatunsu yana daga cikin abubuwa manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana cewa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa wani daga cikin musulmi wani abu mummuna, to Allah Maɗaukakin sarki zai yaye masa shi ma wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar lahira. Akwai wani mutum da ya taɓa ɗauka ta a mota zai kai ni jami'an mu, sai ya tsaya a daidai ƙofa, mai gadi ya tsayar da shi. Saboda haka sai ya ta ƙoƙari yana cewa da mai gadin, don Allah a bar shi ya shiga, ya shigar da ni har can ciki. Sai nake nuna masa cewa me yasa haka, sai yake cewa ai shi Abin da ya sa shine duk lokacin da ya kasance ya biya wa wani buƙata, to yana ganin fatahi a rayuwarsa. Da haka shine dalilin da ya sa yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya biya wa wani buƙata. Don haka akwai hikimomi da yawa da manufofi da yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kyautata wa mutane. Daga ciki shine akwai ibqa'us suhba wal ittisali bainan nas. Akwai tabbatar da abokantaka da kuma zamantakewa mai kyau a tsakanin mutane. Wa tatmimin raha, da kuma samun hutu. Fal ihsanu ila al khalqi huwa fi nafsihi ibada. Kyautatawa mutane shi kanshi ibada ne. Duk da cewa tana ciwa mutum lokaci, amma kuma ibada ce wacce take mai girma, ta inda duk lokacin da mutum ya zama cewa ya tsarkake niyyarsa wajen yin wannan, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya masa albarka. Yana daga cikin fa'idojin haka ɗin shine imtithalu amrillahi ta'ala wa rasulihi. Yin biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da kyautatawa mutane, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, tabbas Allah yana son masu kyautatawa. So kaga wannan yake nuna cewa duk lokacin da ka kyautatawa wani, to kana bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Na haka kai ma Allah Maɗaukakin Sarki zai iya sanya maka albarka a rayuwarka ta yau da kullum. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka ce a dinga kyautatawa mutane shine al-iktida'u bi khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallam, yin koyi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi matarsa Nana Aisha cewa ya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, sai take cewa kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance alqur'ani ne. Don haka lallai yana da kyau mu gane cewa ɗabi'u masu kyau suna daga cikin abubuwa masu girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa mutum yana iya kai darajar mai tsayuwar dare, mai azumi da rana ta hanyar kyawawan ɗabi'unsa. Sannan yana cewa ana dhaminun bi baitin fi a'lal janna liman hassana al-khuluq. Duk wanda ya kyautata ɗabi'unsa, to na yi masa alƙawarin gida a can ƙololuwar aljanna. Da haka duk lokacin da kake kyautata ɗabi'unka, to kana koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana kuma yin abin da yake so kuma yake buƙata ga al'ummarsa. Yana daga cikin fa'idar kyautatawa mutane shine yana tabbatar da almawadda, mana yana samar da soyayya a tsakanin mutane. Don haka ihsani ga mutane zai sanya makusanci da manisanci su zama cewa sun so juna. Sannan kuma zai sanya abokin gaba ya zama masoyi. Sannan zai sanya wanda yake nesa da kai ya zama na kusa da kai. Kuma ta hanyar kyawawan ɗabi'u sai ya zama cewa mutumin da yake wa'azi mutane da yawa sun amfana da shi kuma sun kusance shi. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suka sa aka ce a dinga kyautatawa mutane shine zai kore musu hassada. Duk lokacin da kake kyautatawa mutane, to wannan zai sa ba su maka hassada ba kuma za su dinga jin daɗin zama da kai. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kada a manta muna bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Gashi mun koro bayani akan abubuwa daban-daban, sai dai lokaci yana nema ya yi halinsa, inda muke so mu ci gaba daga maƙasidu ƙasasul Qur'an, wato manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata ƙissoshi a cikin Alƙur'ani. Sai dai akwai alamar ba za mu samu damar yin haka ɗin ba, don haka za mu ɗan yi bita a taƙaice akan abin da ya gabata a cikin wannan darasi mai albarka. A cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a rinƙa tsayar da haddoji na shari'a da kuma ƙisasi, inda muka ce daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa ake tsayar da haddi shine akwai Kasancewar hakan zai jawo waɗanda suka aikata wannan manya-manyan zunuban su zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare musu zunubansu, su zama cewa kuma sun je wajen Allah fes. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa man asaba min dhalika shay'an fa uqiba bihi fid dunya kana kaffaratan lahu. Duk wanda ya aikata wani abu daga cikin wannan haddin aka yi masa uquba a duniya, to wannan zai sa ya zama kafara a gare shi. Yana daga cikin fa'idoji da kuma hikimomi waɗanda suka sa aka ce a yi haddi shine taqlilu sharri wal fasad, karanta sharri da kuma ɓanna. Domin duk lokacin da mutane ya zama cewa ana tsayar da haddoji a tsakaninsu, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa sharri da kuma ɓanna bai yawaita a tsakaninsu ba. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka ce a dinga yin haddoji na shari'a shine domin a hana mujirmai wajen ci gaba da ayyukan da ba su dace ba, waɗanda kuma ba mujirmai ba su masu tsorata ya zama ba su kusanci irin waɗannan ayyukan ba. Don haka wannan sai ya sa al'umma ta ji daɗin rayuwarta ta yau da kullum. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka shar'anta a kisasi shine saboda a samu adalci a tsakanin al'umma. Domin duk lokacin da wani ya kashe wani, shi ma aka kashe shi, sai ya zama an samu adalci. Sannan kuma an yarda da wanda aka yi wa laifin ko kuma danginsa, ta yadda ba za a samu fitintunu a tsakanin mutane ba. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta kisasi da kuma haddoji na shari'a shine domin rahama ga bayi, saboda waɗannan haddojin na shari'a da kuma kisasi kamar magunguna ne waɗanda Allah ya saukar da su ga bayi, saboda duk lokacin da aka same su sharri zai zama ya taƙaita da sauransu. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufofin shari'a game da haɗin kai a tsakanin al'umma, inda muka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haɗin kai a tsakanin al'umma kuma ya ƙarfafa shi, akwai kuma lada mai yawa ga wanda ya hakan. Daga cikin dalilai shine mutane za su samu ƙarfi ta yadda za su fuskanci abokan gabansu. Sannan daga cikin fa'idoji da kuma hikimomi waɗanda suke sanyawa ya zama cewa an samu jin daɗi da kuma haɗin kai a tsakanin al'umma shine za a samu damar da za a bayyana abubuwa na addini. Yana daga cikin dalilai da kuma hikimomi waɗanda suka sa aka yi umarni da haɗin kai shine hakan zai rage jayayya. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa a yi wa shugabanni biyayya ko da suna aikata wasu daga cikin zunubai, ko da suna jinkirta sallah daga lokacinta ne, to a yi musu biyayya, saboda rabuwa da su ɗin zai sa a samu mushkiloli da kuma fitintunu. Sannan yin hakan zai sa a samu jin daɗi tsakanin al'umma kuma hassada ta ragu. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufofin shari'a game da kyautatawa halitta, inda muka ce Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa sun kwaɗaita akan kyautatawa mutane. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya biya wa mutum buƙatarsa ya fi masa ya itikafi a cikin masallacinsa. Akwai hikimomi da kuma dalilai da manufofi masu ɗimbin yawa waɗanda suka jawo aka yi umarni da hakan. Daga ciki akwai biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga ciki akwai yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kasance mai kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma hanya ce ta samun lada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi cewa duk lokacin da mutum yake da kyawawan ɗabi'u, to zai iya samun darajar da mutumin da yake tsayuwar dare ma ba zai wuce ta ba, yake tsayuwar dare kuma yake azumi da rana. Sannan za a samu haɗin kai da jin daɗi da annashuwa da sauransu a tsakanin al'umma, wanda hakan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma hakan zai jawo nasara da jin daɗi da kuma annashuwa a tsakanin al'umma. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa cikin wannan darasi. Da izinin Allah da taimakonsa, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu a darasi na gaba, za mu tashi daga maqasidu qasasul Qur'an, manufofin shari'a waɗanda suka sa Allah yake ba da labaran Al'ummomin da suka gabata a cikin littafinsa da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allahu ta'ala, a darasin da zai zo nan gaba za mu ji manufofi da yawa wanda za su ƙara mana ƙaimi wajen aikata abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Kafin lokacin da za mu ɗora kuma mu ci gaba akan haka ɗin, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa. Allah ya haɗa fuskokinmu a wani lokacin.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا